'Yan ƙasa ku ne ƙasa, da gyaruwarku da nagartarku da zamanwarku mutanen kirki da ɗa'arku da biyayyarku ga shugabanni, Allah zai canza maku halin da kuke ciki. Domin Allah ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Laifin namu ne, matsalar mu muka jata, mu ne sanadiyarta. Ɗaukar cewa gwamnati ta yi kaza, gwamnati ta kasa, gwamnati ta sa farashi ya tashi, gwamnati ta yi sakaci wajen tsaro, wa'annan maganganu laifi ne da ke ƙara jefa ƙasa da 'yan ƙasa cikin matsala. Da yawa daga cikin magabata sun ce, mu ɗin nan 'yan ƙasa, mu ne shugabanninmu. Duk yadda muke, haka shugabannin za su kasance. Ƙa'ida ce ka yadda ko baka yadda ba. Don haka gyaran wurinmu yake. Allah ya ce wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibun. Duk yadda 'yan ƙasa suke, sai Allah ya zaba musu shugabanci. In ma shugaban managarci ne salihi, mai son ƙasa da 'yan ƙasa, mai kishin ƙasa da 'yan ƙasa, mai son alkhairi ga ƙasa da 'yan ƙasa, mai amana, mai gaskiya, mai riƙon gaskiya. To idan 'yan ƙasa su ba haka suke ba, sai Allah ya sa alkhairin shi yake kaiwa gare su, tausayin shi gare su, gaskiyar shi, amanar shi sai take kaiwa ga 'yan ƙasa, saboda halin 'yan ƙasa. Naka matsalar tamu ce, lalacewar ƙasa mu ne muka jawo shi.